Mu so mu ji cikakken suna.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Haruna Daidai.
Kwamishinan shari'a na jihar Kano.
Kuma ni ne Attorney General kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano.
To, a yau ga wannan matashi da kuka gurfanar a gaban kotu bisa tuhume-tuhume, kamar me da me da me aka zarge shi?
To, abubuwa da yawa, muhimmai daga cikinsu guda uku ne. Kuma wanda duk yake cikin kotun nan ya ji yadda aka karanto su. Farko dai, ya cutar da mutane ta hanyar wato ja musu raunuka inda ya ƙoƙƙona su. Na farko ke. Abu na biyu, ya jaza mutuwar mutane da yawa. A yanzu haka, duk da abin da aka karanto a kan takardar tuhuma mutum 14 ne, to yanzu labarin da muke samu mutum 17 ne masu karga gidan gaskiya. Saboda haka sai abu na uku. Abu na uku kuma shine yadda ya tada hankalin al'umma baki ɗaya na inda ya aikata waɗannan laifuffuka. Kuma duka waɗannan laifuffuka laifuffuka ne da suke a tanade a kundin laifuffuka na jihar Kano. Kuma kamar yadda kuka sani, kowanne daga cikinsu yana da hukuncin da doka ta tanadar masa. Musamman kuma wannan kowa ya sani, wanda duk ya kashe to hukuncinsa a kashe. Wannan shine abin da doka ta tanada. Kuma kamar yadda kuka je a kotun nan, duk da ya yi ikirari da bakinsa cewa baya musun aikata kowane ɗaya daga cikin waɗannan laifuffuka, to amma duk da haka doka ta ba da dama idan yana da buƙatar ɗauko wani lauya da zai ce wani abu a madadinsa, ko kuma a'a, yana so ya nemi hukumar nan ta Legal Aid Council, wato wannan hukumar da take tanadar lauyoyin da suke kai gudunmuwa, in yana da buƙata, duka dama ce, yanci ne da doka ta bashi, kuma ba za a tauye masa ba. Don haka aka bashi wannan damar domin mu dawo mu ma kuma ɗin za mu gabatar da dukkan hujjojinmu da shaidunmu, kowa kuma zai ji abin da suka faɗa. Duk da dai wai ba musu ma yake yi ba, ya yi kirari, to amma saboda wato a ƙara wa abin ƙarfi kuma gaskiya ta daɗa tabbata, kuma kowa ya yarda cikin yaƙini cewa wannan abu ba zaluntarsa ake ba, ba sharri aka yi masa ba, za mu gabatar da dukkan shaidun da suka gabata, suka wajaba mu gabatar don mu tabbatar ɗin, insha Allah.